Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkamu da dare, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokuraɗiyya TV. Idan ba ku manta ba, yau Talata 16 ga watan Mayu na shekarar 2023 da muke a ciki, wanda ba shi da bambanci da 26 ga watan Shawwal shekarar 1444 hijiran manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, mai karantawa Sha'ibu Abdullahi, amma da farko ga muhimman kanin su. Shugaba Buhari ya bayar da umarnin ci gaba da aikin laluban ɗanyen man fetur a tafkin Chadi. Bola Ahmed Tinubu da Rabiu Musa Kwankwaso sun yi ganawar sirri a Paris. Wani idan ta'adda ya kashe kansa da kansa da bam a jihar Kaduna, namansa ya yi faca-faca. Da muka leƙa ƙetare, Iraki ta sanar da haƙo gawarwakin da mayaƙan ISIS suka kashe kuma tare da birne su. Da muka leƙa ɓangaren wasanni, Pogba na tashar kuka kan sake jin rauni. To sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Gwamna Matawalle ya ce kamata ya Emefiele ya tsaya ya yi bayani game da shirin samar da sababbin kuɗaɗe marar kan gado da ya kirkira haka kawai, wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin mummunan yanayi. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kalubalanci matakin baiwa gwamnan babban banki na CBN Godwin Emefiele damar zuwa karo karatu a ƙasar waje. A makon da ya gabata ne rahotanni suka yi nunin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sahalewa gwamnan babban banki Godwin Emefiele tafiya hutun ƙarin karatu a ƙasashen ƙetare. Sai dai cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, gwamna Matawalle ya nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya soke damar da ya baiwa Emefiele ɗin na zuwa nemo ƙaro karatu. A cewarsa, Emefiele na da tuhume-tuhume da ya kamata ya bayani a kai ga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ke ƙoƙarin kama mulki. Kamfanin mai na NNPC ya sanar da shirin komawa aikin laluban ɗanyen man fetur a yankin tafkin Chadi cikin mako mai zuwa, kusan shekaru 5 kenan bayan dakatar da aikin sakamakon tsananta ayyukan ta'addanci a yankin. Daily Trust ta ce Malam Mele Kyari, shugaban kamfanin NNPC, ya bayyana cewa matakin koma ci gaba da laluban ɗanyen man fetur ɗin umarni ne na kai tsaye daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai jiran gado. A cewar shugaban na NNPC, nasarar gano man fetur a kogin Kolmani da ke tsakanin jihar Gombe da Bauchi a watan Nuwamba bara ya ƙarfafa gwiwar kamfanin wajen ci gaba da laluban ɗanyen man fetur ɗin a tafkin Chadi. Mele Kyari ya ce gano man fetur ɗin a Kolmani ya taimaka matuƙa wajen gano wani man fetur ɗin a jihar Nasarawa. Wannan dalilin ya tilasta ɗaura aniyar ci gaba da ɗaliban man fetur ɗin a jihar Borno. Rahotanni sun ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wata ganawar sirri da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris. Bayanai sun nuna cewa mutanen biyu sun shafe sa'o'i da dama suna tattaunawar. Wata majiyar da ba ta son a ambace ta tabbatarwa da BBC ganawar a Faransa. Kwankwaso, wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano, ya zo na huɗu a takarar shugabancin da aka yi na wannan shekarar ta 2023, wanda ya samu ƙuri'u sama da miliyan 1. Duk da cewa babu cikakken bayani kan abin da suka tattauna, amma ana ganin cewa ba za a ta rasa nasaba da shirye-shiryen kafa sabuwar gwamnati ba wanda za a ta. Duk da cewa babu cikakken bayani kan abin da tattaunawar tasu ta kunsa, amma ana ganin cewa ba za ta rasa nasaba ba da shirye-shiryen kafa sabuwar gwamnati wanda za ta fara a ranar 29 ga watan Mayu. Jama'a sun shiga firgici a jihar Kaduna bayan wani mutum da ake zargin ɗan ta'adda ne ya tarwatsa kansa daban a daidai lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin cafke shi, yayin da gawarsa ta yi kaca-kaca. Lamarin ya faru ne akan hanyar Ibrahim Kyauta Haske da ke unguwar Keke Millennium City a sanyin safiyar jiya Litinin. Mutanen da lamarin ya faru akan idansu sun ce an yi ji karan harbe-harben bindiga da misalin ƙarfe 1 na dare cikin daren da ya gabata, lokacin da jami'an tsaron farin kaya na DSS da sojoji suka dirarwa gidan da ɗan ta'addan ake zargin yana ciki. Mutumin ya tarwatsa kansa da bam ɗin bayan ya fahimci cewa jami'an tsaro sun yi masa zobe. Rahotanni sun ce mutum ya ɗauki lokaci yana musayar wuta tsakaninsa da jami'an tsaro kafin ya yanke shawarar kashe kansa da kansa, yayin da aka gano bindiga kirar AK-47 da wasu bama-baman a cikin gidansa. Masu kalamu, kada ku shigala, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai na Demokuraɗiyya TV. Barkamu da dawowa. 'Yan sanda na gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa akalla mutane 15 a makon da ya gabata a wata unguwar manoma da wasu 'yan bindiga suka kai hari. 'Yan sandan a tsakiyar jihar Nasarawa sun ce dukkan alamu kashe-kashe na ramuwar gayya ne kan mutuwar wani Bafulatani makiyayi da aka kai wa hari da adduna. Yawancin rikice-rikicen da ake tsakanin manoma da makiyaya kan gonaki Dukansu suna karkewa ne da tashin hankali. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, Ramhan Nansel, ya ce hukumomi sun aike da jami'an tsaro da haɗin gwiwa da suka haɗa da 'yan sanda da rundunar yaƙi da ta'addanci da sojoji zuwa yankin da lamarin ya shafa don gudanar da binciken da ya kamata kafin daga bisani a ɗauki matakin da ya dace. Idan muka leƙa labaran ƙetare, wani rahoton da aka daɗe ana jiran fitowarsa ya yi kakkausar suka kan yadda hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka, FBI, ta gudanar da bincike kan zargin alaƙar Rasha da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Donald Trump na shekarar 2016. Rahoton, wanda lauya bincike na musamman John Durham ya jagoranta, ya ce binciken hukumar na Federal Bureau of Investigation bai samu kwakwaran nazari yadda ya kamata ba. Lauyan ya zartar da cewa hukumar binciken laifukan bata samu cikakkiyar shaida ba na mu'amala da ke tsakanin kwamitin neman zaɓen Donald Trump da Rasha ba kafin daga bisani ta kaddamar da bincike. Gwamnatin Iraki ta sanar da cewa cikin shekaru 2 da suka gabata ta yi aikin kwashe gawarwakin mutane 605 da mayaƙan ISIS suka kashe tare da binne su a manyan kaburruka da ke gab da babban gidan yarin da ke arewacin ƙasar. Ma'aikatar da ke kula da manyan kaburruka ƙarƙashin gwamnatin Iraki da taimakon wata gidauniyar shahidai ne suka gudanar da aikin don soya matsugunai da mutanen da ta'addancin mayaƙan ISIS ya rutsa da su a Iraki da Syria lokacin da mayaƙan suke ƙwace iko da yankunan da dama da ke yankin ƙasashen a shekarar 2014. A cewar ɓangarorin guda biyu, tun a wancan lokacin mayaƙan ISIS din suka riƙa ɗauko fursunoni daga gidan yarin da ke Badush a arewacin Iraki, suna yi musu yankan rago tare da yi musu kisan gilla, daga bisani kuma su birne su. Idan muka leƙa ɓangaren wasanni, Paul Pogba ya ji rauni a karawar farko da Juventus ta fara wasa da shi a kakar nan, wanda ta doke Cremonese ranar Lahadi. Pogba mai shekaru 30 ya ji rauni ne a mintuna 24 da fara wasan a gasar Serie A, inda ɗan ƙwallon Faransa ya rufe fuskarsa yana ta sharɓa kuka a wasan da Juventus ɗin ta yi nasara da ci 2-0. Shine karon farko da Pogba aka fara wasa da shi tun bayan fafata da ya buga Manchester United da Liverpool a watan Afrilun shekarar 2022 da ta shige tun yana can Ingila. A fafatawar ne ya ji rauni har ya yi jinya zuwa ƙarshen kakar tamolan da ya gabata, kuma daga nan bai buga kofin duniya ba. Bayan komawarsa a Juventus ne Pogba ya ji rauni a gwiwarsa a kafa lokacin atisayen a ƙungiyar, wanda bai yadda aka yi masa aiki ba. Daga bisani kuma yadda aka masa aikin, dama ya yi shirin zuwa buga kofin duniya ne. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu ne yau, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka yi kanu. A cikin labaran tuni kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin ci gaba da aikin laliban ɗanyen mai a tafkin Chadi. Bola Ahmed Tinubu da Rabiu Musa Kwankwaso sun ganawa sirri a Paris. Wani ɗan ta'adda ya kashe kansa da kansa da bam a jihar Kaduna, namansa ya yi faca-faca. Da muka leƙa ƙetare, kun ji cewa Iraki ta sanar da haƙo gawarwakin da mayaƙan ISIS suka kashe tare da birne su. Can ɓangaren wasanni kun ji cewa Pogba na ta sharɓa kuka kan sake jin rauni. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Akwai kuma shirye-shiryen masu zafi a shafinmu na YouTube Demokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, abokin aiki na da ya sada ni ku Hussein Ismail Sha'ibu Abdullahi sunana ke cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.